Gimbiya Balaraba, kashi na 1 da 5, wato 15. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 14, na shigo cikin littafi na 15. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Ga mu a cikin littafi na 15 wanda ya samu rubutowa daga Binta Umar Abbale, wato Bintu Batula. Ni ko mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan dalili ne sa ta ƙara daka mata tsawa, sai ta fara yunƙurin miƙewa tsaye domin ta cika umarninta. Ya yi saurin dafe hannun yarinyar ya hana ta tafiya, ido ya zuba wa Balaraba da take tsaye a gefe. Cika da batsewa take ganin Sadiya ta ƙi tasowa ne yasa ta ƙara buga mata tsawa karo na biyu. A nitse ɗan ɗaga muryarsa tare da cewar ta ƙi zuwa ɗin, in kin isa ki zo ki ja ta da ƙarfi mu gani. To a littafi da ya gabata, wato kashi na 14, inda muka kwana kenan. Don haka cikin littafin za mu ɗora a na 15, ci gaba da labarin namu. Kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To shi kenan. Ci gaba da labarin namu kuwa, cike da karsashi da jarumtaka ta durfafo inda suke fuskanta a haɗe tamkar wacce bata taɓa dariya ba. Tana zuwa ta fara yunkurin fisge hannun Sadiya daga cikin nasa. A nitse ya ɗago kanshi tare da zuba mata idanun shi ya buɗe tar. Gabanta ne wani mugun faɗuwa, sai ka ce mai laƙani a idonsa. Duk da ƙarfin gwiwan da ta zo da shi, sai da ta ji gwiwar ta ta sage. Kanta ta sunkuyar ƙasa domin ba za ta iya jure kallon ƙwayar idanunsa ba saboda wani abin da take ji, amma haka ba ta fasa ƙoƙarin fisge hannun Sadiya ba saboda ƙarfin hali. Riƙe hannunta ya yi tsaf da ta zo ta ƙwace, ya haɗa da nata da na Sadiyan. Ya haɗa ya riƙe ya matse. Ganin abin nasa har da iskanci ne yasa ta fisge hannunta ta zabga masa harara ba tare da ta bari ya gane gazawarta ba. Ta kalli Sadiya cikin faɗa ta ce, zan kama ki tunda kike barin, tunda kika ce haka kike, tunda bin maza zaki. Riƙe hannunta ta yi ta bar gurin a fusace, ta kama hannun Usman suka haura sama. Kallo ya bi ta da shi, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya girgiza kai kawai yana mamakin ƙuruciyarta. A yanzu ne ya gane ita ma yarinya ce. Sake hannun Sadiya da ke zaune tana mayar da kwalar rigarta da ta taro, wayyo Allah, kwallar da ta taro a idanunta saboda ta san halin masifar yayarta. Ya ce, kwantar da hankalinki, kin ji ko Halimatu? Duk abin da ta yi miki, in mun haɗu zan rama miki. Tashi ki je ki mi, tashi ki je. Miƙewa ta yi jikinta a sanye ta haura sama. A lokacin ya mai da hankalinsa kan Halisa da take tsaye ta gama mutuwar tsaye tana cika da batsewa. Duk wani abin da ya faru tsakaninsa da Balaraba tana gani, musamman da ya haɗa hannunsa da nata ya riƙe. Bata fuska ta yi, inda shi ma ya ɓata fuska kaɗan. Kin zama dogariya ne da ba za ki zauna ba, duk gurin zaman da suke nan ba su ishe ki ba ne za ki tsaya min a kai. Cikin fushi yake magana, ita ma cikin fushi ta ce, ban ga fuska ba tunda ka kawo wacce kake so har gida ka ajiye, ita kuma wannan mai masifar da kuma siffan karuwan wace ce ita? Hararanta ya ce, to ki iya bakinki, idan ba haka baranki zai mugun ɓaci akan yarinyar nan. Matar Modibbo ce da yardan Allah. Dariya ta yi ta sheƙe da ita, ta nemi guri ta zauna cike da jin daɗi ta ce, gaskiya ya Yusuf ya iya zaɓe tsaf. Wannan za ta yi masa wayo, za ta yi masa wayo kuwa. Dubi idon ta fa. Kai waɗannan irin yanayi shine wato ya kawo ta shashin ka, kai kuma me yasa har ka zauna da ita? Ka zauna da kuma ƙanwanta guri guda. Tana magananta tare da damuwa. Ki bari idan ya zo sai ki tambaye shi. Ba ni da lokacin baki wannan amsoshin da saboda ba hurumi na ba ne. Miƙewa ya daga wurin tare da tashi ya barta. Ta yi shirin miƙewa tare da bin bayansa, inda ya je zauna a kan kujera mai cin mutum ɗaya. Ta zauna a wacce take fuskantarsa. Wata ƙaramar dirowa ya jawo a ƙasan kujeran ɗin, ya fito da ƙaramin littafi irin na addini ya ci gaba da dubawa. Tun da ta ga yayi wannan zaman ta san ba sauraron ta zai ba, duk abin da za ta yi ba zai saurare ta ba, dole kawai ta jira ya kammala tukunna. Bayan mintuna 10 da ta gaji da zama a gurin, ta miƙe ta fukaci idonsa ta haura sama tana laluben inda Balaraba take. Cikin sa'a ta tarar da su a ɗakin da ke gefe, ɗakunan da ke barandar wurin a buɗe. Kai tsaye ta nufi ɗakin da ƙasaita ta turo ƙofar da ƙafarta. Babu ko sallama ta shiga. Balaraba na zaune gefen gado, ta cire hijabinta, tana sanye da doguwar riga ne mai taushi, tana da yankakken hannu. Sai ta yi amfani da Ƙaramin hijabi mai hula irin na Larabawa, ta yi mugun kyau kamar wata balarabiyar ƙasar Oman. Halis sai da gabanta ya mugun faɗuwa cikin ƙasaita irin ta Balaraba, fatan ta luwai-luwai sai ka ce mai rayuwa a ƙasar waje. Ita kuwa lallai kam sai dai san barka. Ita da take rayuwa cikin jin daɗi ma bata kasance kamar wannan ba. Dukansu kofan suka kalla jin an bugo da ƙarfi an shigo. Dogarewa ta yi da bakin ƙofa tana watsa musu kallo, ta kalli Balaraba a ƙasa. Kanta ce, "Ke, zo ki rufe min ƙofar nan, ke mai kama da 'ya'yan bayi." Ƙirjin Balaraba ne wani irin bugawa jin furucin Halisa cikin sigar izgili da nuna ke ɗin wata abu ce, baki isa ba a matsayinki nawa da har za ki ba da umarni abi. Ki bari ki kai matsayi na cikakkun mutane tukun sai ki ba da umarni, ba wai yanzu ba. Ni kike faɗa wa maganan da kika ga dama kike ƙoƙarin zagi na, munafukar Allah ta'ala macuciya? An ga gidan sarauta an lallaɓo domin a zauna a ji daɗi, to ki bari shi kanshi Modibbon ba za ki same shi ba, balle kuma sarki. Wannan nawa ne ni ɗaya. Halisa ta yi magana tare da ɗaurewa Balaraba kai. Abinda Halisa bata sani ba shine ba a nuna wa Balaraba ɗan yatsa, komai girman ka kuwa to lallai za ta nuna maka ruwa fa ba sa'an kwando ba ne. Mugun wani mari da ta tsinka wa Halisa a fusace, sai da ta ga wani irin haske ya gifta ta idonta, ta yi tunanin abin da ba ta yi tunanin abin da zai je ya dawo ba. Ihu Halisa ta kurma saboda ta ji zafin marin iyaka, ta yi kan Balaraba da gudu sai a shari'a take mata abinka inda sabo dama Balaraba an saba da faɗa. Nan fa suka fara kokuwa. Abin mamaki, Balaraba ta yadda Halisa tana da ƙarfi kan, amma dai ta kwaɗa ta da ƙasa saboda ita bata iya faɗa ba, gashi kuma jikin hutu babu ƙwari. Halisa ta bugu saboda ta ji ciwon faɗuwan nan sosai. Lokacin da ta miƙe bata daddara ba, ta ƙara yin kan Balaraba karo na biyu, inda ta yi nasarar fisge mata hijabin da ke wuyanta, ta cire mata har da hulan. Yayin da gashin kan Balaraba ya watsu gefe guda, ta yi amfani da haka ta riƙe shi ta ja, inda ta gaya mata maganganu na ɓatanci. Ta daure tun da take ta yi kokuwa da ita, to lallai za ta gwada mata kuskurenta. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi daga hannunta domin ta yi maganinta. Ta yi nasarar ƙwace gashin kanta da ke hannunta, inda ta murɗe ta da ƙarfi. Halisa ta sake sa ihu saboda jin murɗe hannunta da ta yi. Babu shiri ta sake mata kai, nan ta kai duba zuwa hannunta tare da cije baki. "Ki taka wadda kike gani." Ƙara murɗe hannunta da ta yi ta faɗi ne ya sa kuwa nan take ta yi targaɗe a wuri. Ganin sun ƙi su daina faɗan ne ya sa Sadiya sauka da gudu domin ta faɗa wa magajin sarki. Yana zaune inda yake kanshi a ƙasa yana duba littafi a hannunsa, ya ga Sadiya gabansa tana zaro ido. Daga kai ya rufe littafi ya ce, "Dukan ki ta yi ko kuma me kika zuwa haka?" Girgiza kai ta yi cike da tsoro da fargaba, ta ce, "Yayarmu ne suke faɗa da wannan wanda ta zo gunka." Falon yake bi da kallo cike da mamaki yake neman Halisa yaushe ta tashi. Ya miƙe ya nufi wurin riƙe da hannun Sadiya suka haura. Yana tura ƙofar ya ga abin mamaki wadda ya mugun ɗaure masa kai. Balaraba riƙe da hannun Halisa sai marinta take ta makure ta a bango taɓe. Ita kuma duk ta yi wujiga wujiga da ita, ƙoƙarin ƙwatar kanta take amma ta kasa. Idanunta duk sun fiffito waje. Ƙarisowa ya cikin sauri da inda inda ba tare da ya ce komai bai fara ƙoƙarin ɓamɓare hannun Balaraba da ke wuyan Halisa. Ta yi laushi sosai. Sanyi da taushin hannunsa ne suka sa ta dawo hayyacinta. Kallonsa kawai ta yi da idanunta wadda suka kaɗa saboda ɓacin rai. Hannunta ya matse cikin nasa, da ƙyar ya samu ya ɓamɓare ta daga jikin Halisa kamar yadda ta yi masa. Dafin da ke nasa haka shi ma dafin da ke nata ya dake shi. Dole ta sa ta risinar da idanunta, ta zare hannunta daga riƙon da ya mata, ta koma gefe guda tana huce. Halisa zubewa ta yi a gurin tana numfashi na wahala. Dariya ne ta ƙwace wa sarki ganin yadda Halisa ta yi wujiga wujiga cikin yanayin maganarsa. Ya ce, "Halisa, da hankalinki da iliminki da duk abin da kike takama da shi kika dawo kamar wata jahila, sai ka ce a lokacin jahiliya. Idan ita ta saba da dambe shi kenan ke sai ki biya mata. Kai, amma na ji daɗin dokan da ta yi miki." Ya faɗi haka ba tare da damuwa a tare da shi ba. Hawayen bakin ciki ya zubo wa Halisa. Ta ce, "Kenan abin da zaka ce kenan? To me zan ce miki? Ni na turo ki gurinta? Me ya kawo ki? Ko na aiko ki ne?"
Miƙewa ta yi tana gyara alkyabbar jikinta ta ce, lallai ko za ka ce na faɗa maka wannan ƙasƙantacciyar bata isa ta dake ni a banza ba. Tana matsayin baiwata, lallai kam sai na wulaƙanta ta. Murmushi ya sake ta gefen bakin shi, ya ɗan kalli Balaraba kaɗan ya kau da kai, ganinta babu ko hula, ga gashinta a barbaje, botirar rigar jikinta duk sun zube saboda faɗa, duk saman ƙirjinta a waje. To ki kiyaye yanayin jikin, to ki kiyaye ni. Matsalar shi kenan, matuƙar zai samu waje. Me ya kawo ki wajenta? Wannan tafi ƙarfin ki Halisa. Ina kika taɓa ganin an yi haka? Kin taɓa zuciyar Modibbo. Lallai kam to ki jira abin da zai biyo baya. Zan mishi magana ya ja mata kunne. Hannunta ya riƙe suka fara tafiya domin barin ɗakin ta cewa to ni ba zuciyarka ba ce kenan da har zaka kasa ɗaukan mataki a kanta. Ka dubi dukan da ta yi mini fa. Kamar zai tuntsire da dariya ya ce to shi kenan mu je ƙasa sai na ɗauki matakin na rarrashe ki. Mamaki ne sosai ya ci ƙarfin Balaraba, ƙarfin hali irin nata. Ki zo har gidan mutane kina faɗa da masu gida. Da alama dai yarinyar nan tana da aljanu, cewar sarki kenan a ran shi yake magana. Wannan kenan. Da harara Balaraba ta bi su da shi da ‘yar uwar nashi har suka sauka. Tana wasa da hannunta ta ce, da Allah yayar mu ki daina faɗa. Ki daina faɗa da ita, baki ga ita irin yar gidan sarki, yar sarki ba ce. Kar ki jawo a kulle mu. Kina ji tana cewa sai ta ɗaure ki. Ta yi magana tana share hawaye. Tsawon da ta buga mata ne tare da rufe min baki. Duk baki kika jawo ba. Duk sanda na ƙara ganin ki a gurin wancan mutumin sai ranki ya ɓaci. Ko kiran ki yayi kar ki kuskura ki je na gaya miki. Kwanciya ta yi kan gado tana kuka, Usman na taya ta, ita Balaraba sai faɗa take. A lokacin da sarki ya sauka ƙasa da Halisa, zaman sa inda ya tashi ya ci gaba da karance karancensa, tana ta ƙorafe ƙorafenta, bai ce mata komai ba ta miƙe ta yi niyyar tafiya ranta a ɓace. Ya ɗago kai a tsanake ya ce, ki koma ki zauna mu yi magana. Komawa ta yi ta zauna, ya ajiye littafin da ke hannunsa, fuskansa ba yabo ba fallasa, ya ce, kin san Gimbiya Azima 'yar sarkin Yalwa? Gabanta ne ya mugun faɗuwa jin sunan wacce ya faɗa, ita kuwa ta san Gimbiya Azima domin kuwa abokiyar faɗanta ce, ba su shiri ko kaɗan, dalilin kowa yana ji da izza da taƙama. Bakinta na rawa ta ce, ƙwarai kuwa na santa. Ya ce, to ita ce za ta zamo abokiyar zaman ki da yardan Allah, ba ke kaɗai zan zauna da ke ba. Wani irin yanayi wani mai kama da yaryar ta ji a jikinta lokacin da ta ji abin da ya ce, maƙogoronta ne ya yi mugun bushewa kamar ta ce, ban fahimci abin da kake nufi ba. Wani irin kallo ya yi mata ya ce, kin san bana magana biyu. Ki je ki tunani kan maganar da na faɗa miki. Kuka ta fashe da shi kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa cewar uwarta ta mutu. Yaushe har aka kulle wannan al'amari ban sani ba, kuma mahaifiyarta bata sani ba, dan an ga cewar ita ɗin mace ce shi yasa har ake abu ba tare da saninta ba. Wannan ai yaudara ce. Cikin kuka take magana, ran shi yayi ɓaci, mugun ɓaci, ya ɗago kansa ya zuba mata ido masu ƙwarjini. Tuni ta yi ƙasa da kanta tana share hawaye. Duk abin da kuke tunani za ku yi, ku je ku yi abin da kuke ke da Azima, babu zaɓi na a cikin ku. Daga ke har ita kin san babu zaɓi na. Ke kin kasance zaɓin mamana, ita kuma ta kasance zaɓin waziri. Zan aure ku ba don ina son ku ba, sai don na cika umarnin magabata na. Shiru ta yi na tsawon mintuna biyu kafin waye na minti 2 kafin ya ci gaba da faɗin haka. Saboda haka ina so ki sani ki shirya. Kin fi kowa sanin halina, ba ni da munafurci, ba a kuma yin shi da ni, ba na son kuma yin shi. Haka zalika kin fi kowa sanin ba na son hayaniya bare fitina, wadda na lura ke kuma hankalinki ba a nitse yake ba bare ki samu nutsuwan hakan. Ke damuwanki ki da zaune tsaye, idan an jima za ta zo nan domin ta kawo mini ziyara. Zan tara ku a guri guda gaba ɗayanku domin ku fahimci junanku. Idan wata baraka ta bullo daga gare ki, to lallai kam ba za ki ji daɗi ba. Idan za ki kwantar da hankalinki ki kwantar, domin kuwa ke da ita ba ku kaɗai zan zauna da ku ba, kun fi kowa sanin tsarin masarautar mu. Dole sai mutum ya yi mata huɗu. Kuka mara sauti Halisa take, lallai tana cikin tsaka mai wuya. Yanzu ne ta tabbatar da cewa Baba Waziri baya ƙaunar ta tun da ya haɗa ‘yar abokinsa aure da masoyinta, ita da take buri ta ci Lokacinta ita da shi kafin ya kawo wata, ta san ta gama morewa, sun sha soyayya. Yanzu ko auren aka yi, tilas ne sai sun raba kwana da Azima. Tun da ya gama maganar shi yake shingida akan kujera ya limshe idonsa. Allah kaɗai ya san abin da ke damunsa. Yana jin kukan Halisa ya ƙi ƙarewa, buɗe idonsa wadda suka ɗan kaɗa suka yi jace. Kin fa cika min kunne da kuka, za ki iya tashi ki bar gurin nan. Ki je ki tambayi Baba Waziri yadda aka yi hakan ta faru. Na lura da ke baki da kunya, tunda har kike iya cewa an yaudare ku. Maganan da ya cikin wani irin yanayi na sigar ɓacin rai ne yasa ta gane ta yi masa kuskure, domin kuwa lallai akwai matsala. Mutum ne wadda baya saurin nuna ɓacin ransa da wuri. In har ka ji ya ransa ya ɓaci, yanayin maganarsa za ka fahimci haka. Miƙewa ta yi ta nufi kujeran da yake zaune, ta raba jikinta a jikin kujeran har da langwabar da kai, ta riƙe hannunsa guda ɗaya, ta yi ƙasa da murya tare da cewar, Allah ya huci zuciyarka habibi na, zuciyata tana azabtuwa da so da ƙaunarka. Wannan dalili yasa na rasa tunanina lokacin da na ji wannan maganar. Ina kishin ka ne matuƙa, bana ƙaunar kowace mace ta rabe ka sai ni, amma ina ganin burina ba zai cika ba habibi. Na san Azima ciki da waje za ta aure ka da wata manufa ne a zuciyarta. Ba zan so Azima ta kasance matarka ba, amma tun da haka Allah ya hukunta, zan ci gaba da taya ka da addu'a. Yanayin da ta masa magana a nitse ne yasa ya ji ta bashi tausayi. Gyaran murya ya game da ɗan gyara zamansa a nitse ya ce, wannan mai sauƙi ne, koma inda kike, na hana ki irin wannan. Muryar shi ba ta fita sosai yayi magana. Miƙewa ta yi tana gyara alkyabbarta ta koma. Ni tafiya zan yi, an jima zan shigo. Ƙarfe nawa za ta zo? Ta yi magana cikin sigar tambaya. Ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. To shi kenan. Ta yi magana tare da salube jikinta babu kuzari ta fita. To a can ɓangaren su Balaraba kuwa babu wanda ya damu da rashin dawowanta gida da wuri. Har ƙarfe 9:30 na dare bata shigo gida ba. Hankalin iya ya tashi, ta fita ta nufi ɗakin Sadiya matar kawo. Yayin da take magana can sai ga Sallau ya shigo fujujun fujujun yana saba babbar riga. Iya ta tare shi da damuwa ta ce, har yanzu Balaraba bata shigo ba, babu ita babu yaran nan duka. Ya kalli ƙofar ɗakin nata da mamaki ce, to ina matsiyaciyar yarinyar nan ta tafi mai shegin yawon tsiya? Gwara ma na aurar da ita kar ta jawo mini masifa. Lantana ta bankaɗe labulen ɗakinta ta fito da fitilar da ke hannunta. Wai zancen me ake ne? Wannan munafukar ce bata shigo gida ba. Oho dai banza, duk inda ta shiga za ta dawo ai. Dole a ce dai da mijin iya baba mu ne dai tilas ɗin iyayenta. Sallau ya ce, ko guduwa za ta yi dai ba zan fasa abin da na shirya a kanta ba, sai na ɗaura aurenta da Iro. Lantana ta ce, ka yi min daidai, ta je ta jawo mana abin faɗa kan gara ai. Uwa na daga ɗaki tana jin su ta sako baki. Bakin ciki da ɓacin rai ne ya sa matar kawo komawa gurinta. Iya ma ɗaki ta koma tana addu'ar Allah ya tsare masu, ya tsare mata Balaraba duk inda suke. Lantana kuwa da Sallau da uwa su Shamsiya baccin su kawai suka ci gaba dai, ba abin da ya dame su. Saɓanin yayin da iya da matar kawo baccin su rabi da rabi ne saboda fargaba. Asuban fari suka dinga jin bugu a gigice. Sallau ya diro daga gado, babu salati babu komai, ya zare sakata yana hamma, idanunsa duk kwantsa abin kyankyami. Ɗan aiken gidan mai gari ne ya zo. Sallau gabansa ya mugun faɗuwa ya ce, lafiya ko? Ɗan aike ya ce, maza maza, mai gari ya ce ka zo yanzu yanzu, mai martaba na neman ku yanzu nan. Saura kaɗan ya faɗi saboda razana, baki na rawa ya ce, ni Sallau? Ɗan aike ce, ƙwarai kuwa, ba kai ka je ba, kai kaɗai za ka je ba, tare da shi za ku je. Ihun murna Sallau ya kurma ya shige cikin gida cike da tashin hankali, bai san me zai je ya tarar ba a fadan mai martaba. Cike da sauri Lantana ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da fitilar a ci balbal. Daga ta ga Sallau daga wajen nan, kafin ta yi magana ya tare ta yana ce, Lantana, masifa ta same mu yanzu, aike ya same ni cewar mu zo mu zo, wai mai martaba na neman mu. Sake buta ta yi ta faɗi, saura kaɗan zanin ta ya faɗi saboda tsorata da salati da ta yi salati da sallallami. Cikin tsoro ta ce, Allah dai ya sa ba wani laifi kai ba. Ya ce, yanzu dai zan je in ji. Ɗaki ya shiga yana tashin uwa yana faɗa mata halin da ake ciki. Ko a jikinta ta yi kwanciyar ta. Wani kuɗaɗe ya ɗauko ya sanya a jikinsa, ya ɗauki wata koɗaɗɗiyar hula ya kafa, sannan ya fito da sauri. Har yanzu Lantana na tsaye a tsakar gida, jikinta ya yi sanyi, ta rasa abin yi. Ta kalli Sallau lokacin da ya fito ta ce, ni fa ina jin wannan shegiyar yarinyar ce ta kai ƙaranka gurin sarki. Ka san fa ba kunya ne da ita ba. Ai in kuwa ita ce ma Kanta ta kai, domin a gaban mai martaba zan zayyana masa abubuwan da take na fajirci. Lantana ta ce, kayi min daidai, kar ka rage komai, ka zayyana masa har zinace-zinacen da take yi. Sallau ya fita, Lantana na ƙara masa huɗu ba. Lokacin da suka isa fadan Sarki Almustapha, a cike take, mai martaba na sauraron ƙorafe-ƙorafen mutanensa. Bayan fada ta nitsu an gama ta yi sauƙi, mai martaba ya waiwayo kansu suka ƙara miƙa gaisuwa. Sallau duk a tsure yake da lamarin da yake gani, yadda mai martaba ke yanke hukunci bisa adalci da bawa mai gaskiya gaskiyarsa, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa, in ya kama da hukunci a yi masa. Cikin nutsuwa mai martaba ya ɗora idanunsa kan mai gari Halilu ya ce, Halilu, ya al'amura da fama da jama'a, cewar mai gari. Mai gari Halilu ya ce, alhamdulillah, Allah shi taimake ka, lafiya lau, masha Allah. Mai martaba ya magana cikin nutsuwa, ka san wannan yaro? Sallau da mai gari Halilu suka kalli inda mai martaba yake nunawa. Walidu ne a zaune cikin dogayen kaya kamar ba shi ba, sai Modibbo da yake gefensa a zaune. Cike da firgici Sallau ya ce, Walidu, me ya kawo ka nan? Wani dogari ne daka masa tsawa gami da zaro bulala ya ce, gyara kimtsi, nan ba gurin shirme ba ne, babban magana. Take fada ta yi shiru na minti 5, mai martaba ya kalli mai gari Halilu a karo na biyu ce, ina sauraron ka, kai nake tambaya. Sun koyar da kansa ƙasa ya rasa mai zai ce. Daga bisani ya ɗago ce, ƙwarai kuwa, Allah ya ja zamanin ka, na san wannan yaro farin sani domin yana ɗaya daga cikin matasan gari na a halin yanzu haka, kuma muna tare da mahaifinsa, Allah ya taimake ka. Yayi maganarsa yana sun koyar da kansa ƙasa. To alhamdulillah. Mai martaba ya ci gaba da cewa, yaron nan ya zo min da magana wacce ban ji daɗinta ba, bata kwanta mini ba. Wato kuna so ku haɗa aure ba tare da sanin kowa ba, hatta yarinyar da kuke so ku mata aure bata sani ba kuma bata amince ba. Wannan dalili yasa na sa aka yi min kiran ku na ji akan wani dalili za ku yi haka. Sallau ya tarbe ce, Allah ya taimake ka, yarinyar da kake magana akan ta ni ne mahaifinta, saboda ni ne ƙanin ubanta. Na fi kowa sanin halinta domin muguwar yar iska ce, karuwa ce, yawo take tana bin maza, ga shaye-shaye, kwanaki har ciki sai da ta zubar. Ni ne kuma nake tsoron kar Allah ya tambaye ni amanar da ya bani, yasa kawai nace gwara na mata aure na huta. To sai kuma aka yi sa'a, ɗan uwanta wato yaron guri na Iro ya ce yana son ta zai aure ta, a haka duk da mugun halinta. Na yi murna da na je haka, shine ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na siyo alawa da goro na kai gidan mai gari domin a ɗaura mata aure bata sani ba. Allah ya taimake ka. Yanzu zancen da nake maka matan da ta samu labari muka neme ta muka rasa, tun jiya ba ta kwana gida ba. Fada ta yi shiru ana sauraron maganganun da Sallau yake, kowa na jiran abin da mai martaba zai ce bayan gama bayanin shi. A sai ya ɗaura idonsa kan Walidu ya ce, ka ji abin da mahaifinka ya ce kan ‘yar uwarka? Walidu ya gyara zama sosai ya ce, Allah ya baka nasara a rayuwarka. Duk abin da mahaifina ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai ya shirya. Magana ta gaskiya, Balaraba yarinya ce nitsatsiya wadda zan iya ce duk anguwanmu babu mai zuciya irin nata. Nan Walidu ya fara bayani yana zai fayyace wa mai martaba komai da abin da ke faruwa. Ya ci gaba da cewa maganar cewar Balaraba ta gudu an neme ta an rasa haka ne. Allah ya taimake ka. Balaraba na hannun Modibbo, shi ya taimake ta da ita da ‘yan uwanta guda biyu. Kallo ne ya koma kan Yusuf Modibbo, musamman mahaifinsa Waziri Zayyano. Mai martaba ya ce, Modibbo, an yi haka? A nitse ya ce, ƙwarai kuwa, Allah ya taimake ka. Yarinyar tana hannuna. Ina mai farin cikin sanar da ke cewa ita ce yarinyar da nake faɗa maka nake son aure. Da mamaki mai martaba ya ce, to a zo da yarinya yanzu nan a kawo ta fada. Zan sa a kira mini ɗan uwanka Almansur domin na ji binciken da na sa yayi a kanta, in ji ta bakinsa. A nitse Modibbo ya miƙe domin kai gaisuwa, daga fada ya fice. Sallau kuwa duk jikinsa ta jiƙe sharkaf da gumi rashe-rashe, yana neman yadda zai yi domin reshe na son juyewa da mujiya. Babban abin da ya ɗaga masa hankali shine jin da ya wai Balaraba na gidan nan, kuma wai waɗannan da ya magana da su shi ke son aurenta. Lallai asirinsu ya tono, akwai babbar matsala. Gimbiya Balaraba kenan. Jakadan mai martaba ya ba wa umarnin kiran sarki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tafi. Fada ta yi shiru, mutanen da ke ciki tamkar babu kowa, sai zufa Sallau ke sharewa. Ya rasa yadda zai ya gyara hulansa, sai gyaran hula yake kai, ya kalli nan ya kalli can, duk a tsorace yake. Lokacin da Modibbo ya wa Balaraba da zance hankalin halin da ake ciki, ta tsorata sosai, ta ji cewar mai martaba da kansa ke neman ta. Jikinta ya yi sanyi sosai, bata san abin da za ta zai dawo ba.
Tun da ya ce mata Sallau yana gurin nan da ya Modibbo ya rarrashe ta, ya kwantar mata da hankali, ƙarshen matsalarsu ta zo. Haka suka fita tare da Sadiya da Usman. Balaraba na sanye da doguwar hijabinta har ƙasa. Yana zaune inda ya hango saukowarsu daga matakalar bene, ya yi saurin ɗauke kansa, yana jin wani abu a zuciyarsa da ke namiji ne mai jarumtaka, kwata-kwata fuskarsa bata nuna ba. Tsayawa ya kusa da shi suna magana, ita ba ta ja hannun su Sadiya suka yi gaba. Buɗe ƙofa suka yi, suka ci karo da Mariya baiwar shi ta shigo, kai na ƙasa ta ƙarisa inda yake, ta zube gwiwa tana gaishe su, sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, jakada na waje yana neman iso." Daga kai kawai ya miƙewa ya suka fita da sauri. Ko minti 2 ba a yi ba jakada ya shigo cikin sallama, ya kwashi gaisuwa, ya faɗa mai saƙon mai martaba. A nitse ya ce a ce masa gani zuwa yanzu. Miƙewa jakada ya ce, "A fito lafiya, ranka ya daɗe." Ya tafi. Modibbo ya ce, "Na faɗa maka ka ƙi yarda, yanzu dai gashi ka ji daga bakinsa." A nitse miƙe yana yamutsa fuskansa kaɗan ya ce, "Mu je." Modibbo ya buɗe ƙofar suka fito. Balaraba na tsaye a wani guri, ta hangi fitowarsu, ɗauke kanta ta yi ganin yadda kyan sarki yake wadda ya dusa shi na Modibbo. Wani irin rana ne ta daki fuskarsa, yana wani irin yanayi, sai kawai ta ga wani ƙyalli da yake yi da annuri da fuskansa take tafiya yake cikin ƙasaita. Tana kallon bakinsa daga inda take yana motsi, da alama magana suke da Modibbo. Ta lura tun da ya fito bayan da suke gurin suka bar abin da suke suna gaida shi. Ganin sun kusa zuwa inda take ne yasa kawai ta yi saurin kau da kanta, gyara yanayin fuskar ta ta yi gudun kar ya kawo wargi. Modibbo ya ce, "Yi haƙuri gimbiya, kina tsaye kina jiran mu." Murmushi kawai ta yi ta basar. Sarki kuwa wucewa ya bar su, sai da suka biyo bayansa. Bayan sun daidaita zaman su gaban mai martaba, ya kalli Balaraba sosai, ya yi nazarinta, idanunsa gani yake kamar ya san fuskanta. Gyaran murya ya kalli Sallau wadda ya dibirbirce a gurin, alamun rashin gaskiya sun bayyana a tare da shi, ya ce, "Wannan ita ce yarinyar da kake magana a kanta?" Sallau ya ɗaga kai cikin nutsuwa tsam, ya ƙi kallon gefen da Balaraba take. Lokaci kankane mai martaba ya fahimci Sallau ba shi da gaskiya, girgiza kansa kawai ya mai da idonsa kan sarki ya ce, "Magajin sarki, labarin binciken da na saka, me za ka iya mana bayani akan wannan yarinyar da take zaune kusa da kai?" Cikin yanayin maganarsa ya ce, "Allah baka nasara, a gafarce ni, na yi laifi ban zo na faɗa maka ba tsawon kwana 2 kenan. Yau ne nake so in zo in faɗa maka, sai gashi kuma ka aiko. Tuba nake, ranka shi daɗe." Galadima ya ce, "Mai martaba ya karɓi uzurinka, Modibbo." Yarima sarki. Modibbo ya kalle shi yana masa magiya da ido. Dama kafin su fito sai da ya lallaɓa shi. Sarki ya gyara murya a nutse ya ce, "Allah ya taimake ka, bincike na yi sosai na gane yarinyar ba ta da aibu. Yarinya ce mai ladabi da biyayya da bin maganan na gaba da ita. Na yi bincike sosai da duk wani abubuwan da ake yi a kanta sharrace-sharrace ne kawai da aibata ta da ake yi. Ana yi ne kawai domin ganin tana fita a kullum gurin sana'arta. Wannan abin da na sani game da ita kenan a binciken da ne." Ya yi maganarsa cikin nutsuwa. Shiru mai martaba ya yi tare da nazari iya tsawon mintuna 2. Muryarsa a hankali da kwanciyar hankali ya cike, "Na yi farin ciki da jin wannan magana. Yarinya tun kafin na ganta hankali na kwanta da ita, to insha Allahu ba ta tare da matsala, muna tare da ita da yan uwanta. A halin yanzu ni mai martaba zan tsaya mata a matsayin magabatanta kan lamarinta. Zan kuma ɗaura mata aure da Yusuf Modibbo tun da tana son shi. Na yaba da nagarta da hankalinta game da jajircewarsa shi ma akan lamarinta. Wannan shine hukuncin da na yanke." Gimbiya Balaraba kenan tare da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abinda Modibbo yake faɗa a zuciyarsa kenan. Balaraba ta ji daɗin inda abubuwa suka zo da sauƙi. Duk wanda ke zaune a fadan ya yi murna da wannan abin idan ka cire mutane biyu, wato Sallau da Waziri Zayyano. Mai martaba ya umarci magatakarda da ya fito ya sanar a cikin gida, sannan ya kawo goro da alewa domin a cika alkawarin da ya ɗauka na ɗaura musu aure. Fada ta yi shiru bayan fitar magatakarda, kowa da abin da ke sakawa a zuciyarsa. Nan take waziri ya gaza haƙuri, sai suka ji muryar waziri na magana cikin fushi. "Wannan hukuncin da mai martaba ya yanke bai mini ba. Ni ne nake da haƙƙi a kan yarona, ban amince ya auri wannan yarinya ba. In kuwa har ya aure ta, to zai haɗu da mugun fushina a rayuwarsa, ba zan taɓa yafe masa ba." To fa, masu sauraro, kuna ina ne masoyan Balaraba? Ya dace Balaraba ta aure shi ko yaya?
To gashi kun ji mai mahaifinsa ya ce, shin me zai biyo baya? In mai martaba ya ɗaura auren Modibbo da Balaraba, me zai faru? Shin wani irin rikici zai faru akan hakan? Yaya su Lantana za su ji cewar Balaraba ta yi aure a gidan sarauta? Wai abin tambayar ma, za a ɗaura auren ko ba za a ɗaura ba? In kuma za a ɗaura, to da wa za a ɗaura? Sarki ne ko Modibbo? Wane ne mijin Balaraba a cikinsu? Sarki ko Modibbo? Alhamdulillah ala kulli halin. A madadin Binta Umar Abbale, Bintu Batula, marubuciyar na Khadija Yaro da Kuɗi, Gimbiya Balaraba. Ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa a nan za mu huta. Sai mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato littafi na 1 da 6, wato 16, don jin cikakken labarin Gimbiya Balaraba.